Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. To insha Allah wannan bidiyon zamu yi magana akan mata da suke shayarwa. Za ku ga yawanci yanzu mata, idan mace ta haihu ta fara shayarwa, lokaci ƙanƙani kuma sai a rasa wadataccen ruwan nono da jariri zai sha. Saboda haka yasa muka ce to bara mu kawo wannan sirrin domin wanda suke fama da matsalar ƙarancin ruwan nono a jiki. Idan mace tana fama da ƙarancin ruwan nono, abin da za ta shine za ta samu man habbati sauda. In ta samu man habbati sauda mai kyau, wannan man habbati sauda ne. To abin da ake shine ana samun man habbati sauda. Idan kika samu man habbati sauda ɗinki mai kyau, sai ki samu nono ko madara. Idan an samu madara, to sai a yi amfani da ita, sai a ɗan kaɗa ta da ruwa, sai a samu man habbati sauda kamar cikin ƙaramin cokali, sai a zuba a cikin wannan ruwan, sai mace mai shayarwa ta sha da safe, ta sha da yamma. Idan kuma an samu nono ne, sai mace ta ɗebi man habbati sauda kamar cikin ƙaramin cokali, sai ta gauraya shi a cikin wannan nono ɗin, sai ta sha. Ana sha shi ma da safe, ana sha da yamma. In dai matsala ce ta ruwan nono, in dai matsala ce ta ruwan nono, to in Allah yadda za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Kun ga wannan dama ce idan matarku tana shayarwa, matarka tana shayarwa kuma akwai ƙarancin ruwan nono, ma'ana ko rashin kyansa ko rashin yawansa ko kuma rashin ingancinsa, baya isar jaririn ko jaririyar, to za ku iya haɗa musu wannan sirrin. Idan kuma ma babu ma ruwan nonon ne gaba ɗaya, to shi ma za ku iya haɗa mata wannan sirrin domin samun waraka daga wannan matsala ta rashin ruwan nono a jikin mace. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, sai ku yi like, ku share domin wasu su amfana.